So idan kai trader ne, wannan bidiyon naka ne. Akwai tsari na da price action trader suke amfani da shi. Akwai tsari da price action trader suke amfani da shi wanda suke testing strategies ɗinsu, wanda wannan tsarin ana kiran shi da backtesting. So shi wannan backtesting din ana gudanar da shi a cikin software da ake analysis da kanta, ita ce TradingView. So zaka ɗauka akwai tools da dama da muke amfani da su don gudanar da wannan backtesting din. Wannan zai kasance ne idan har ka riga ka shirya strategy ka already. Kamar yadda na faɗa a farko, dole yana da matuƙar muhimmanci trader ya shirya trading system ɗin shi wanda ya containing dukkan tsare-tsaren abubuwan da trader yake buƙata kafin ya shiga kasuwa. Misali, time frames da yake amfani da shi. Maybe trading nan is a multiple time frame analyst. Apart from wannan, akwai kalar candles ko kuma kalar chart patterns da yake nema kafin ya shiga kasuwa. Bayan wannan, akwai irin tsarin indicators da yake applying su ma domin tabbatar da ingancin wannan price action din nashi. Bayan wannan, akwai risk management din shi. Duka wayannan abubuwan suna under trading system din shi. So bayan ka gama shirya trading system, shine zaka iya zuwa kai backtesting. So a wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku bi don gudanar da backtesting a cikin sauƙi ta hanyar amfani da wannan software ta TradingView. Yi domin creating wannan way of doing backtesting din shine ka shiga cikin software ka ta TradingView. So zan yi amfani da waya saboda a lot of people suna amfani da waya ne ba computer ba domin gwaji a wannan misalin. So da farko za mu fara ɗauko wannan. Kamar yadda muke gani a TradingView, akwai different options na stock, forex, indices, crypto da sauran duka wannan abubuwan da muke da su. So let's take misali, bari mu ɗauki BNB USDT, that's for crypto pair kenan. So in mun yi selecting wannan asset ɗin, ya bayyana. So idan mun zaɓi token, abu na farko da zamu yi shine mu rotating wannan phone screen din namu ya juya domin trading view din namu ya zama very clear. Chart ɗin ya kasance clean and clear. So abin da zamu yanzu na farko, dama kamar yadda na faɗa a cikin bayanin da na ɗazu kan cewa dole kana buƙatar already ka riga ka shirya strategy ɗinka. So abin da zamu yanzu, zamu yi amfani da notepad, ma'ana notepad wajen rubutu domin shirya strategy. Misali yanzu a nan gurin zan iya zana strategy da nake amfani da shi. Bari in yi naming strategy. Misali zan iya cewa Amir Bashir strategy, ko kuma in ce misali price action strategy, price action strategy or whatsoever. Zaka iya naming strategy ɗinka da komai. So abu na farko da zan fara yanzu, na sako nan gurin, sai in ce misali abu na farko da nake so in finding, zan fara identifying a wannan strategy nawa shine in yi identifying time frame ɗina. So let's say I'm using 4 hours and 4 hours to one day time frame. So nan ina fara identifying wannan time frames da nake amfani da shi wajen shiga kasuwa. So yanayin zangon lokaci, zan iya cewa misali zangon lokaci da nake amfani da shi shine I'm using 4 hours to one day time frame, ko in ce one day to 4 hour time frame. That's 4 hour for entry, one day for viewing the bigger picture na kasuwa. So abu na biyu, zan iya cewa ina neman ina combining price action ne versus indicators. So anan gurin zan iya adding nan, zan iya canzawa, misali price action slash indicators. Zan iya cewa price action versus indicators strategy. So wannan strategy nawa zai combining price action da indicators ne a waje ɗaya. So abu na biyu shine zan yi specifying kalan abin da nake nema don shiga kasuwa. Misali zan iya cewa ina neman moving average crossover. Moving average crossover shine yayin da karamin moving average ya haura saman babban moving average. Apart from wannan, sannan ina neman chart pattern kamar symmetrical, misali symmetrical triangle misali. So after symmetrical triangle, zan iya cewa ina neman bullish candlesticks, ma'ana marubozu, bullish marubozu. Misali zan iya cewa bullish marubozu as a confirmation, as in entry candlesticks ina. So wannan shine abubuwan da nake nema a bangaren shiga kasuwa, abubuwan da nake nema don shiga kasuwa. So wannan su ne abubuwan da zai kunsa. So gashi nan. So bayan wannan sai yi identify, sai yi defining. So bayan wannan, kun ga anan na ɗan takaita, na yi combining price action da kuma indicators. In na ga dama anan at the same time zan iya saka RSI, misali RSI above 50, RSI above 50, which is bullish. So duka wannan zan iya combining price action da indicators. Kun ga nan gurin na yi amfani da price action guda biyu, symmetrical da marubozu, sannan kuma at the same time na ƙara amfani da RSI da kuma moving average, dukkan su a matsayin indicators. So wannan strategy ɗina yayi combining abubuwa guda biyu. Bayan wannan sai me? Sai in zo in faɗi risk management ina. Misali zan ce ina amfani da risk to reward ratio of 1 2 3. So bayan na gama duka wannan, na gama zana risk management ina, na faɗi trading system, komai na riga na gama identifying, sai in shiga cikin wannan software ta Trading View in fara analysis. Ina yi wannan trading strategy nawa da na shirya, zan iya rubuta shi a jikin takarda so that ya kasance ya gefen ɗina constant. Ga takarda ta a gefe na, ga kuma abuna ina viewing. So yanzu a nan gurin zan tafi cikin wannan software ta Trading View in duba baya domin in ga ina ne abin da ya faru. So yanzu a nan gurin abu na farko da zan fara shine zan je in kunno wannan indicator ta moving average. Zan kunno indicator moving average. Ina so in yi amfani da guda biyu ne, so ba zan iya amfani da simple moving average ba, dole sai dai in yi amfani da exponential moving average. So bari in je in yi adding exponential moving average akan chart ina so da in samu guda biyu, in dora 50 da 100 ko kuma 20 to 50. So bari in dora wannan moving. So nan shine wajen da muke shiga domin ɗauko indicators. So a nan gurin yanzu na shiga, abin na farko da zan yi shine zan yi searching wannan exponential moving average. So yanzu a nan gurin na riga na kunna wannan moving average din, zamu ganta ga ta nan da layi uku, huɗu kai, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Wannan tana representing 20, 50 da 100 da 200. So abin da zan yi a nan gurin, zan je already dama a trading system ɗina na riga na shirya cewa ina neman moving average crossover. In na ce moving average crossover, ina nufin lokacin da ƙaramin moving average ya haura saman babban moving average. Ƙarami da babba shine kamar misali 20 da 50, ko kuma 50 da 100, ko kuma 200 da 100. Duka wayannan categories din suna bambanci tsakanin babba da ƙarami. So a nan gurin yanzu abin da zan yi shine zan je in ɗauki ƙarama da babba. Misali zan iya ɗauka 20 da 50 ko kuma in ɗau 50 da 100. So zan shiga settings. Na shiga settings, a nan ne zan gyara wannan input ɗin, ma'ana in kashe babban in ban ƙaramin. So slope ɗin zamu gan shi a nan gurin. In na duba a nan, na ƙarshen shine 200, wannan blue ɗin. So zan kashe 200 na followed by 100, zan kashe su, zan bar 50 da 20 kawai. So 50 da 20 ne kawai yanzu akan chart ina. A nan gurin abin da zan yi, zan nemi ina ne aka samu moving average crossover. Moving average crossover ya faru a nan gurin. In mun kula da kyau a nan gurin, zamu ga cewa ƙaramin moving average, which is the red, ya haura saman babban moving average 50. A daidai nan gurin an samu crossover. So for backtesting dama ina amfani da one day ne to 4 hour time frame. In kun tuna a cikin wannan na mentioning, ga can na ce ina amfani da one day time frame da kuma 4 hour time frame. So one day time frame, which is the bigger time frame, is my entry time frame da nake viewing picture. 4 hour kuma time frame da nake shiga kasuwa. So a nan guri abin da zan yi shine zan yi switching, zan amfani da vertical line. Vertical line ina ɗauko shi a cikin wannan wajejen tool ɗin. Already na riga na edit ɗin shi a cikin favorite ina. So zan nemi inda aka samu wannan crossover ɗin daidai nan gurin. Daidai nan gurin gashi nan, a daidai nan gurin aka samu crossover inda ƙaramin nan ya taho daga nan ya haura saman babba. So zan yi dropping to lower time frame. Yanzu ina backtesting ne, baya nake gwaji ba gaba ba. So in na tafi zan koma lower time frame, which is 4 hour time frame. Zan yi zooming back to wannan wajen. So gashi nan, after na yi dropping to wannan time frame din na shiga kasuwa, gashi nan ya kawo ni daidai wajen a wannan lower time frame din. Na yi amfani da vertical line ɗin nan ne domin ya keeping ɗina inda nake so. So a nan gurin zan iya removing wannan line, sai in duba in ga me ta forming a wannan lokacin daidai nan gurin kenan. So idan na ɗauko wannan trend line din nawa, zan iya zanawa a nan gurin. A nan gurin muna da ɗan small correction haka da aka ɗan samu a nan gurin, which is a consolidation. So za mu duba mu ga wani kalan consolidation pattern ne. In mun duba da kyau, bari in yi cloning wannan. Sorry, sorry. So idan na cloning, zan ga ya bamu pennant. Pennant is similar to rectangle, kawai bambancin shi shine wannan tana forming three touches daga sama ko ƙasa. So za mu ga cewa ta bamu wannan symmetrical triangle din a taƙaice. So duka confirmation din mu ya ƙare. Menene next? Shine mu ga bullish marubozu. Idan mun duba a nan gurin, condition din mu kusan guda uku ya cika. Na farko shine muna amfani da one day to 4 hour time frame. One day a matsayin time frame da muke viewing, 4 hour a matsayin time frame da muke shiga kasuwa. Abubuwan da muke nema su ne muna amfani da moving average crossover. A babban time frame mun duba an samu moving average crossover inda 20 ya haura saman 50. Bayan wannan mun samu symmetrical triangle a lower time frame, which is our entry time frame. Bayan wannan sai muka samu bullish marubozu. Bullish marubozu gashi nan mun same shi, wannan candle din da ya fasa wannan saman moving average din. So gashi nan mun gan shi, mun same shi. Bayan wannan, abu na ƙarshe da muke nema shine So abu na ƙarshe da muke nema shine RSI above 50. So bari mu kunno RSI din mu, mu duba mu ga RSI din mu a wannan lokacin da aka samu breakout ɗin nan a ina yake. Idan mun duba input na RSI a wannan lokacin, input na RSI yana above 50. Gashi nan wannan candle din, in muka saka shi zamu ga RSI yana above 50, which is nearly 59 RSI. So kaga RSI ya nuna mana cewa is bullish. So duka alamomin mu sun cika. Me ya rage? Sai mu shiga kasuwa. So risk management mu, muna amfani da 1 to 3 risk to reward ratio. Zamu yi amfani da long position. Duka wayannan confirmation sun namu sun cika, mun shiga cikin kasuwan. Zamu ga cewa kasuwan ta yi playing, tunda yanzu muna auna risk management din mu is 1 to 3 a cikin wannan trading system din namu. Idan mun duba, zamu ga risk management din mu is 1 to 3. So for every one abu da muke targeting mai losing, zamu samu 3 more than ninkin shi sau uku. So gashi nan zamu ga cewa muna targeting mai losing, risk din mu is 3%, reward din mu kaga zai kasance 9%. So zamu ga yadda kasuwan ta yi playing wannan abin da muke so. So wannan shine a takaice hanyar da zaka bi don gwada strategy ka using wannan software ta Trading View. So I hope you understand and you enjoy the video. Don't forget to like and so thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like and share. Thank you.